إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 23 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Sahih Muslim, muna cikin kitabu Zaka. Yau za mu tashi babu targhibi fi sadaqati wa ikhrajil mali. Wannan shine karatu na 95.
Mu bai sa mana ihraj ba, ihraj mali ba.
Ɗaya babu targhib fi sadaqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وسامعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. باب الترغيب في الصدقة. قال حدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير وأبو كريب كلهم عن أبي معاوية. قال يحيى أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن زيد بن وهب عن أبي ذر رضي الله عنه قال: كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرة المدينة عشاء ونحن ننظر إلى أحد، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر. قال: قلت: لبيك يا رسول الله. قال: ما أحب أن أحدا ذاك عندي ذهب أمسى ثالثة عندي منه دينار، إلا دينارا أرسله لدين، إلا أن أقول به في عباد الله هكذا، في عباد الله هكذا، حثى بين يديه، وهكذا عن يمينه، وهكذا عن شماله. قال: ثم مشينا، فقال: يا أبا ذر. قال: قلت: لبيك يا رسول الله. قال: إن الأكثرين هم الأقلون يوم القيامة، إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا، مثل ما صنع في المرة الأولى. ثم قال: مشينا. قال: يا أبا ذر، كما أنت، يا أبا ذر، كما أنت حتى آتيك. قال: أم كما أنت حتى آتيك.
Hatta atiyaka.
قال: فانطلق حتى توارى عني. قال: سمعت لغط حتى توارى عني.
Hatta Tawara da mad.
نعم، حتى توارى عني. قال: سمعت لغطا وسمعت صوتا. قال: فقلت: لعل رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد له. قال: فهممت أن أتبعه. قال: ثم ذكرت قوله: لا تبرح حتى آتيك. قال: حتى آتيك.
Hatta
قال: فانتظرته، فلما جاء ذكرت له الذي سمعت. قال: فقال: ذاك جبريل أتاني فقال: من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قال: قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق.
Ɗayyib. Yanzu wajen hadisai huɗu da za mu karanta daga yanzu duk hadisai ne na Abu Dharr al-Ghifari. Kun san Abu Dharr al-Ghifari Jundub bin Junada cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kun san mazhaba tai, muna faɗi ko da yaushe. Wannan mazhabar tashi ya samu babu hadisan da suka bayyana ta kwata-kwata kamar waɗannan hadisan da za mu karanta yanzu. Mazhaba tai shine game da kuɗi, kuma za mu ɗauko inda ya ɗauko ta a nan. Ya ɗau game da dukiya shine ba a ajewa, duk abin da ka samu ka yi buƙatar ka to ka ba da saura. Inda shike kanzun, abin da ake cewa kanzun, wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha. Alkanzu inda Abu Dharrin shine duk abin da ya maka saura bayan buƙatar ka ta biya, shi aka ce ma kanz. Don haka za mu zo hadisai da muka wuce baya suna magana cewa kanz da waɗanda za mu wuce wannan duk shi na fahimta alkanzu dama wajen fassara ne. Su kuma saura suna fahimtar alkanzu shine dukiyar da ba a baiwa zakka ba. Muna babin zakka don shi Imam Muslim ya kawo wannan hadisin da yana cikin Bukhari a nan. Ya ce babu targhibi fi sadaka, babu mai kwaɗaita suwa a yi sadaka, a yi zakka, a yi sadaka. Da haka wannan hadisin da za mu karanta da wanda a bayanai hadisai ne masu kwaɗaita suwa a yi sadaka mai da za mu ji. Daɗa akan fahimtar kowa a yi sadaka, akan fahimtar Abu Dharrin kuma ya kasance duk abin da ya rage ka bayar. Wa ikhrajil mali, ba ku da shi a cikin wasu nuskohi akwai da fitar da dukiya. Imam Muslim ya ce wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Yahya ibn Yahya wa ibn Numair wa Abu Kuraib kulluhum an Abi Muawiya. Ala Yahya, mallami nawa ke ga Muslim kenan yanzu nan? Malami huɗu. Abubakar bin Abi Shayba, Yahya ibn Yahya, ibn Numair. Wani ne ibn Numair? A'a, Muhammad bin Abdullah bin Numair, ba farkon isnadi ba ne, wa Abu Kuraibin, kulluhum an Abi Muawiya. Wai Abu Muawiya? Subhanallah. Ko hutun da muka ce ba ku dawo da sauran karatun ba. Muhammad bin Hazim ko? Ad-Darir al-Kufi. Qala Yahya ibn Yahya ya ce akhbarana Abu Muawiya an al-A'mash an Zaid bin Wahab an Abi Dharr radiyallahu anhu qala kuntu amshi ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi harratil Madina. Abu Dharr ya ce na kasance ina tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani gefen Madina inda adda duwatsu baƙaƙe. Shi ake mai alharra, shine ƙasar da adda duwatsu baƙaƙe. Wato mun kasance mun shiga wani kwararo, mun shiga wani layi, mun shiga wani lungu. A isha'an, da isha'i ne, da daddare ne. Wa nahnu nanzuru ila Uhud, mun fuskanci Uhud, muna kallon Uhudu, ce Uhudu yana gaban mu. Faqala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mini ya Aba Dharrin, ya kai Abu Dharrin. Qultu labbaika ya Rasulullah, nace ina amsa kiranka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ma uhibbu anna Uhudan dhaka indi dhahabun, ya ce ban so a ce wannan Uhudu ba an bani shi na zinari a ce nawa ne. Amsa thalithatan indi minhu dinar, in yi kwana na uku akwai wani dinari da na rage cike, illa dinarin ursiduhu lidainin, sai wani dinari da na aje domin biyan bashi. Watan Abu Dharr, ni an ka bani wannan dukiyar dutsen Uhudu duk na zinari, to ban fatan bayan kwana uku a samu wani abu gare ni in ba wani dinari da na aje na bashi ba. Kun ga wannan mi Annabi ke koya mai? Basuwa, sadaka ko? Don shi Ibn Kathir ya ce daga nan ya samu wannan tunanin shi, misali ya samu wannan mazhabar tashi da fahimtar tashi, saboda ya samu training ɗin ƙwarai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a basuwa kawai. Annabi ya ce wannan dutsen Uhudu in dunni aka ba shi na zinari, to ban fata ai kwana uku yana gare ni. Sai ya ce illa dinarin arsuduhu lidaini, sai wani dinari da na aje don mai biya ta bashi da ban gani ba ne rage mai. Illa an aqula bihi fi ibadillahi, sai dai zan yi da dukiyar cikin bayan Allah, hakaza, haka zan yi da ita. Hatha baina yadayhi, sai ya ɗebo ga hannun shi ya zuba, hakaza an yaminihi wa hakaza an shimalihi, ya ce haka zan dinga wa bayan Allah, in basuwa dama in basuwa hagu. Qala thumma mashaina, sai ce sannan muka yi tafiya. Bayan mun ci gaba da tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce ya Aba Dharrin, ya kai Abu Dharrin. Qultu labbaika ya Rasulullah. Sai qala, sai ce innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyama, masu yawan tara dukiya su ne talakawa ranar alkiyama. Illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai wanda yayi haka yayi haka yayi haka, mithla ma sana'a fil marratil ula, kamar yadda yayi na farko, wato sai wanda suka yi ta sadaka da dukiyarsu. Qala thumma mashaina, sannan muka ci gaba tahiya. Qala, sai ce ya Aba Dharrin kama anta hatta atiyaka. Annabi ya ce ya kai Abu Dharrin, jira ni nan, gani nan tafi, bari sai na taho. Qala fantazartuhu, sai Abu Dharrin ya ce sai ni jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja fantalaka, okay, fantalaka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahi, hatta tawara anni, har ya bace min, ya ɓoye min, ba sai inda ya shiga ba, ya faku da gare ni. Qala sami'tu lagatan wa sautun wa sami'tu sautan, sai ni ji wani hayaniya da wata sauti, wato ni ji wani hayaniya da ban iya gane me ake faɗi, da kuma wani sauti da na gane shi, daga baya zai gaya mana sautin da ya ji wanda ya gane. Qala fa qultu la alla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam urida lahu, sai ce zai yi Annabi sallallahu wasu suka tare shi, fa kai zan wasu suka tare shi wani abu ne. Qala fa fahimtu, fahamamtu an attabi'ahu, sai ni himmatu cewa zan bi shi in gani, kai zan wasu suka tare shi. Qala thumma zakartu qawlahu la tabrah hatta atiyaka, sannan tuna cewa da ya kakka daga sai na zo ma, kakka tashi da nan sai na zo. Qala fantazartuhu, sai ni jira shi. Falamma jaa zakartu lahu alladhi sami'tu, lokacin da ya dawo sai ni gaya mai abin da ni ji cewa na ji sautin da ban ganewa ya ni ya kuma na ji sautin ka. Qala fa qala dhaka Jibrilu, sai ya ce Jibrilu ne atani, fa qala, ya zo sai ya ce mini man mata min ummatika la yushriku billahi dakhala aljanna, duk wanda ya mutu cikin al'ummarka baya shirka da Allah zai shiga aljanna. Qala qultu wa in zana wa in saraka, sai na Annabi ya ce ni ce mai koda yayi zina yayi sata. Qala wa in zana wa in saraka, ya ce koda yayi zina yayi sata. Kaga wannan hadisi abin da ya koya muna na farko shine muhimmancin ba da dukiya, muhimmancin infaki fi sabilillahi, muhimmancin taimaka ma mutane dama da hagu a yi ta basuwa. Sannan wannan hadisin ya nuna mana da sahabbai ke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Ya ce sai na so in tafi kuma sai ni ji ce ni tuna cewa ce ka in tafi, kuma ya nuna da suke so ne, tunda so ne yasa bari in bi shi ko da wani abu ne, ko da wani abu ne ya auku da shi.
Sannan wannan hadisi ya nuna muna wani babban abu wanda ba zan faɗi ba, ku nake son ku faɗi. Wannan abun ya nuna muna, zan faɗi wasu sai in bar wani babba da nake son ku faɗi. Wannan hadisin ya nuna muna cewa masu kaba'ir suna ƙasan mashi'a, Allah na iya yafe musu. Inda mutum yana da tauhidi, annabi ya ce wa in zana wa in saraka, in tauhidin mutum ya kammala. Wannan hadisin ya nuna muna muhimmancin tauhidi. Da na bari da wannan za ku faɗa min ciki, ko ina ce zan bar wani abu ku faɗa min. To ba wannan nake nufi ba. Wannan hadisi ya nuna mana muhimmancin tauhidi da cewa wanda ya cika tauhidi ne ya bauta ma Allah da yadda ya kamata, ya ɗauke bauta daga wani zuwa ga Allah. In an ce tauhidi, da yawa mutane suna tunanin wanda bai bauta ma gunki ba, wanda bai sa laya ba, wanda bai je inda boka ba, eh, duk wannan ya shiga ciki. Amma ahammu min zalika, wanda zuciya ta bata rataye ga kowa ba, bai ji wani ka azzatawa wani ka talautawa ba, bai ji wani ka amfani na ba wani bai amfani na. Tauhidi kammalalle yana shiga tsakaninka da makwabtanka, tsakaninka da yan uwanka, tsakaninka da kwastomominka, tsakaninka da mutanenka na mu'amala. Baka itikadin yadda wani na can na ganin boka ka ba da sa'a, boka ka hanawa, yana ganin wata laya, kai ma kana ganin wani ne ya hana ka yi arziki, wani ne ke baka, wani ne in ya rasu baka koma samu, wani ne shi don shi kake samu. Duk wannan tawayewa ne ga tauhidi. Don haka wanda yake da cikakken tauhidi, wanda shine abin da ya samu Allah, abin da ya same shi Allah, ya tabbata zuciya ta yi. Me ma'anar la ilaha illallah? Ilaha shine duk abin da yake jaye zuciya. Alhaakumut takathur, duk daga nan ne. Duk watan tara dukiya ya jaye muku hankali, duk abin da za ka gani wow, hankalinka ya ja shi, to shine wata ka karkata gare shi. Ma'anar la ilaha, ba abin da ka jaye mai zuciya. Ni zuciyata tana nan, tana nan ga Allah. To wannan hadisi yana nuna haka cewa wanda yake da cikakken tauhidi, kuma akwai ayoyi da hadisai da ke nuna haka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Akwai yabna adama law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Watan babban karatu shine duk wanda ya cika tauhidi ne, ya cika kadaita Allah, ba laya, ba guru, ba malamin duba, ba kabari, ba tunanin wani na amfani ne ko ya cutar da shi, to in ya haɗu da Allah ko yana da zunubai, yana ƙasan mashi'a, Allah yana iya yafe mai zunubai ne.
Sai kuma biya umarnin manzo sallallahu rashin kauce mishi kamar yadda.
Eh, kamar yadda ni na yi bayanin wannan, akwai biya umarnin manzon Allah, ya ce hannu tuna ya ce ka in tashi, ban tashi ba. Da mini bari ciki mai matukan muhimmanci yadda ban faɗi ba. Akwai wani point cikin nan. Bismillah.
Muhimmancin biyan bashi malam.
Oh, muhimmancin biyan bashi, ɗan kasuwa kake kai shi ka hago. Kun san kowa yana hago abin da yake da muhimmanci gare shi, shi ka yake zuwa yana ɗaukowa yana saisuwa. Da huda huda ya tashi tuna Allah, da miyar tuna Allah, girman Allah. Ya ce Allah ya sujudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi. To yukhrijul khaba'a da shi da man khalaqa samawati wal ardi wa fi, amma da shi yukhrijul khaba'a saboda shi ya sai da ke ɓoye kwainai. Duk wanda ya cincinta ya gano inda kwainai yake, to shi cincinta a bauta ba don shi yukhrijul khaba'a. Na kai ma ka faɗi wannan biyan bashi yana da kyau. Akwai abin da ya fi biyan bashi cikin wannan hadisi wanda ban faɗi ba kuma, wanda kila shine second to muhimmancin tauhidi. Bismillah. Wancan ya ka daga.
Malam, ba su a dama da hagu.
Allah sarki, masha Allah.
Ba su a nan baka ba su a can ba.
Eh, kakka ba su da baka ba su a can ba. Wannan bai da muhimmanci da yawa, ko da baka bai ta yi ko hagu bai ta yi. Bismillah.
Inda yake cewa za ka Jibril atani, lokacin da kamar yana nuna cewa kenan lokacin da Jibril ya zo mai, sai ya taƙaita shi kaɗai ba tare da shi
Abu Dharr ya sani ba, ya gani ba.
da wahayin da za a saukar mashi.
Wata yakan lulluɓe cikin bargo, shi ma wannan point ne mai kyau, amma dai ba shi ba nake.
Innal aktharina
Mhm.
humul aqalluna yawmal.
To me a ciki?
Malam, tsayawar da ya yi ya ɗaga da inda yake saboda bin umarnin ma'aiki sallallahu alaihi
Eh? Eh. Sallan duk mun faɗi, na faɗe shi wala sai ya koma faɗi ne daga baya. Duk ya fi wa'annan muhimmanci da kuka faɗi. Babba ne fa sosai. Kila ɗai second to cewa tauhidi ga wancan ya ka ɗaga hannu. Bismillah.
Malam, yaƙini cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya faɗi to tabbas sai abin ya kasance. Ya san cewa tunda Annabi ya ce ya tsaya zai dawo, to zai dawo ɗin.
To masha Allah, ka yi ƙoƙari, ban ma tuna wannan ba.
Malam, hadisin a jumlace yana magana, yana nuna muhimmancin idan tauhidin mutum ya kai peak ƙarshe sosai, to zai kasance ba zai zama mai ajiye dukiya ba.
Na. Mm. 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 Ma na ga na yi maganar tauhidi. Naka yanzu ba maganar tauhidi ba ne. Ka yi ƙoƙari sosai amma dai ba shi ba ne. Wani point ne babba mai girma sosai.
Bismillah.
Malam, da ya ce mai wa in zana wa in saraka. So da yawa mutane su ga tabbas mutum kila kai dan kana da ɗan kulawa da sauransu ka
Yana da kyau amma ba shi ba ne. Kawai sai mutai mutazil awwal.
Muhimmancin ciyarwa.
Masha Allah, ai da ma shi babin ke kanta su duka. Bai cikin abin da babin ke koyarwa, ka bai da ɗaukar tauhidi. Amma wani gari kuka bani? Yana nan ciki. Cewa bismillah. Ya kai ƙoƙari amma babban point ba irin wannan ba ne. Cewa mala'ika Jibril yana saukowa da wahayin da bai cikin Qur'ani, sunna ma wahayi ce. Ba ga ya gana da mala'ika Jibril ba kuma ya zo mai da man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Wace sura, cikin wace sura take? Babu. Amma ashe Jibril yana zuwa da sunna kamar yadda yake zuwa da me? Da Qur'ani. Don haka wanda ke cewa bai yarda da Qur'ani hadisi ba, kamar ya ce bai yarda da Qur'ani ba, dukkanin su wahayi ne kuma dukkanin su Jibril yake zuwa da su. Akwai wani hadisi ɗaya da ke nuna haka cikin Sunan Abi Dawuda da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya tambayi ga maganar bashi, ya ce mai duk in ni rasu ni wajen shahada Allah ya yafe min komai? Ya ce eh, Allah ya yafe ma komai. Sai da ya tafi sai ya ce ya dawo, ya ce illa daina faqad sarrani bihi Jibrilu anifan. Ya ce banda bashi, ɗazu Jibrilu ya sirranta min shi ya gaya min. Kuma kaga babu cikin Qur'ani na ce wanda ya mutu ana biya ta bashi banda bashi. Don haka ya zo ne cikin sunna, Jibrilu kuma ya zo da shi. Ga yanzu wanda ya mutu baya haɗa kowa da Allah wajen bauta, Allah zai gafarta mai zunubai ne. Kuma wannan babu shi cikin Qur'ani, wa in zana wa in sarqa, sai cikin me? Sai cikin hadisi. Kuma wa sauko da shi? Mala'ika Jibril. Ɗaya, bismillah.
Hadisin kudusi ne ba?
Ba hadisin kudusi ba ne. Eh, wannan hadisi ne normal na sauran hadisai su innamal a'malu binniyati da sauransu duk wahayi ne. Kawai bambancin su da Qur'ani bambance bambancen da aka sani ne da Qur'ani.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن عبد العزيز وهو ابن رفيع عن زيد بن وهب عن أبي ذر رضي الله عنه قال خرجت ليلة من الليالي فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي وحده ليس معه إنسان. قال فظننت أنه يكره أن يمشي معه أحد. قال فجعلت أمشي في ظل القمر فالتفت فرآني فقال من هذا؟ فقلت أبو ذر جعلني الله فداك. قال يا أبا ذر تعالى. قال فمشيت معه ساعة فقال إن المكثرين هم المقلون يوم القيامة إلا من أعطاه الله خيرا. فنفخ فيه يمينه وشماله وبين يديه وراءه وعمل فيه خيرا. قال فمشيت معه ساعة فقال اجلس ها هنا.
Ijlis.
ها هنا. قال فأجلسني في خاء حوله حجارة فقال لي اجلس ها هنا حتى أرجع إليك. قال فانطلق في الحرة حتى لا أراه فلبث عني فأطال اللبث. ثم إني سمعته وهو مقبل وهو يقول وإن سرق وإن زنى. قال فلما جاءه لم أصبر فقلت يا نبي الله جعلني الله فداك من تكلم في جانب الحرة ما سمعت أحدا يرجع إليك شيئا. قال ذاك جبريل عرض لي في جانب الحرة فقال بشر أمتك أنه من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. فقلت يا جبريل وإن سرق وإن زنى؟ قال نعم. قال قلت وإن سرق وإن زنى؟ قال نعم. قال قلت وإن سرق وإن زنى؟ قال نعم وإن شرب الخمر.
Ɗaya, me a cikin wani hadisin da ban fassara a wancan ba? A wani shabal khamr kun san shi, wai akwai wata kalma da ta kage muku, wata kalma da ɗaya mu karanta gaba.
A to mallam, nan ya ce ya Jibrilu.
Nan ya ce me?
Ya Jibrilu can kuma kamar ba haka yake ba.
Ina ya Jibrilu nan yake?
Nan ya Jibrilu wa in saraka wa in
Wajen tambaya can kamar Abu Dharr ya tambaya.
Ya tambaya
Sai ka haɗa su. Abu Dharr ne ya tambayi Annabi, Annabi ya tambayi Jibril.
باب في الكنازين للأموال والتغليظ عليهم. قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري عن أبي العلاء عن الأحنف بن قيس قال قدمت المدينة فبينا أنا في حلقة فيها ملأ من قريش إذ جاء رجل أخشن الثياب أخشن الجسد أخشن الوجه فقام عليهم فقال بشر الكانزين بردف يحمى عليه في نار جهنم فيوضع على حملة ثدي أحدهم.
Ala.
على حملة ثدي أحدهم.
Ala.
Ala hala.
على حلمة ثدي أحدهم حتى يخرج من نقد كتفيه ويوضع على نقد كتفيه حتى يخرج من حلمة ثدييه يتزلزل. قال: فوضع القوم رؤوسهم فما رأيت أحدا منهم رجع إليه شيئا. قال: فأدبر واتبعته حتى جلس إلى سارية، فقلت: ما رأيت هؤلاء إلا كرهوا ما قلت لهم.
Ma qulta lahum.
إلا كرهوا ما قلت لهم. قال: إن هؤلاء لا يعقلون شيئا. إن خليلي أبا القاسم صلى الله عليه وسلم دعاني فأجبته، فقال: أترى أحدا؟ فنظرت ما علي من الشمس وأنا أظن أنه يبعثني في حاجة له، فقلت: أراه. فقال: ما يسرني أن لي مثله ذهبا أنفقه كله إلا 3 دنانير. ثم هؤلاء يجمعون الدنيا لا يعقلون شيئا. قال: قلت: ما لك ولإخوتك من قريش لا تعتريهم وتصيب منهم؟ قال: لا وربك لا أسألهم عن دنيا ولا أستفتيهم عن دين حتى ألحق بالله ورسوله.
Ya ce babun fil kannazina, babi na magana masu yawan taskace dukiya, kannazina lil amwali, masu yawan taskace dukiya, wa taglizi alaihim, da kuma kausasa magana game da su. Imam Muslim ya ce haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Isma'il bin Ibrahim an al-Jurayri shine Sa'id bin Iyas an Abil Ala shine Yazid bin Abdullahi an al-Ahnaf bin Qais, duk kun san Ahnaf bin Qais. Qala qadimtu al-Madinata, Ahnaf bin Qais ya ce na zo Madina, fa baina ana fi halqatin fiha mala'un min Quraishin, sai ni zo wani majalisi, wata halka cewa duk Qurayshawa na cike da ita zamne. Wa iz ja'a rajulun akhnashu thiyabi, sai ga wani mutum ya zo mai kakkausan tufafi, wato tufafin da babu alamar ni'ima gare su. Na iz ja'a rajulun akhnashu thiyabi, akhshanu thiyabi, bai sa rajulun ba? Okay, a iz ja'a rajulun akhnashu thiyabi, iz ja'a rajulun akhshanu thiyabi, sai wani mutum ya zo mai kakkausan tufafi, akhshanul jasadi, mai kakkausan jiki, akhshanul wajhi, mai kakkausan fuska, wato babu alamun ni'ima na jin daɗi ga jiki ne ko tufafi ne ko fuska ta yi. Faƙama alaihim, sai tsaya a wannan majalisin, a wannan halka, faƙala sai ce bashiril kanizina, ka yi bushara. Annabi sassan ya ce ya tsaya yana gaya musu haka, da ƙarshe za mu ji annabi sassan ya ce bashiril kanizina bi rafin yu'ma alaihi fi nari jahannama, ka yi bushara ga masu taskaci dukiya da wani dutse da za a ƙona shi a cikin wutar jahannama. Fayudha'u ala halamati thadi ahadihim, sai a sa shi akan saman nonon ɗayansu daga gaba, hatta yukhraju min nughdi katifihi ko katifaihi, har ya fita tsakanin ƙarƙashin kafaɗu ne ta baya. Wa yudha'u ala nughdi katifaihi na hatta yakhruja, hatta yakhruja min nughdi katifaihi, har ya fita a ƙasan kafaɗa ta baya. Wa yudha'u ala nughdi katifaihi, a koma sa shi daga ƙasan kafaɗa ta hatta yakhruja min halamati thadayhi, har ya fita a saman nonon shi. Ya tazalzalu, yana kai da kawowa, yana haka, yana kai da kawo. Ƙala sai ce fawada alqawmu ru'usahum, sai mutanen nan suka soke kansu. Fama ra'aitu ahadan minhum raja ilaihi shay'an, cikin su babu wanda ya ce mai komai, babu wanda ya bashi ansa. Qala fa adbara, sai ya juya ya tafi. Wattaba'tuhu, sai Ahnaf bin Qais ya ce sai ni bi shi hatta jalasa ila sariyatin, har ya zamna gun wani ginshiki. Fa qultu, sai na ce ma ra'aitu haula illa karihu ma qulta lahum, na fahimci wa'ancan mutane suna kyamar abin da ka gaya musu. Wata kamar Abu Dharr ya yawaita wa'azi da wannan ne har mutane suna kyama in yin faɗa musu ce ka ga wani ɗan gudun duniya nan ga ya zo yana gaya muna, sai ce na ga cewa suna kyamar abin da ka gaya musu ko? Sai ce me? Qala haula ila yaqiluna shay'an. Qala inna haula ila yaqiluna shay'an, sai ce wa'ancan ba su fahimci komai ba. Inna khalili Abul Qasimi sallallahu alaihi wasallam da ani fa ajabtuhu, ya ce masoyina ba da ɗayina annabi sallallahu alaihi wasallam Abul Qasim ya kira ni na amsa mishi. Fa qala, sai ya ce atara uhudan, kaga Uhudu?
Fa nazartu ma alayya min ash-shamsi, sai ni diba sama na. Wa ana azunnu annahu yab'athuni fi hajatin, na aza aiki na zai yi gefen Uhudu. Yace ka san Uhudu ko kaga Uhudu? Yace sai ni tsammanin aiki na zai yi fi hajatin lahu. Fa qultu, sai nace arahu, nace ina gani ne ya manzon Allah. Fa qala, sai ya ce ma yasurruni anna li mithlahu dhahaban unfiquhu kulluhu illa thalathata dananir. Yace babu ban buƙata ko baya faranta min ciki ya kasance ina da iri ne dukkani ne na zinari, in aje wani abu bancin dinari 3 na mai bashi. Thumma haula'i yajma'una ad-dunya. Sai Abu Dharr ya ce mai amma waɗancan da ka gani suna tara dukiya, masu dukiya ne, suna tara duniya. La yaqiluna ba shay'an, ba su fahimta komai. Qala qultu ma laka wa li ikhwatika, sun ce me ke damun ka da yan uwanka mutanen Makka, baka zuwa ka neme su? Naga tufafinka babu kyawu, na ga shigarka duk tana nuna talauci. Min Quraish, yan uwanka na Quraish, ka je ka ne alata arihim, ba za ka gitta musu kanka ba, tusibu minhum, ka samu wani abu, ka je ka gaya musu buƙatar ka su baka. Qala la wa rabbika, ya ce a'a, na rance da Ubangijinka, la as'aluhum an duniya, ba zan tambaye su komai ba na duniya, wala astaftihim an dinin, kuma ba zan nemi fatawarsu ta addini ba, hatta alhaqa billahi wa rasulihi, har sai na haɗu da Allah da manzo ne, na riski Allah da manzo ne. Wannan yana maka irin Abu Dharrin fahimta tai ga wannan yasa yana kyamar mutane da adda dukiya ta cewa ya tambaye su wani abu ko su bashi wani abu da sauransu. Quraysh in an faɗi nan ba dole na nuhin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi kabila ce, don haka akwai tabi'ai lokacin da yawa cikin Madina. Wala Allah mutanen da ya iske na wa'azi dukkanin su tabi'ai ne ko kuma su ne mafi yawa. Tayyib.
قال وحدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا أبو الأشهب قال حدثنا خليل الأصلي أن الأحنف بن قيس قال كنت في نفر من قريش فمر أبو ذر وهو يقول بشر الكاذبين بكي في ظهورهم يخرج من جنوبهم وبكي من قبل أقفائهم يخرج من جباههم. قال ثم تنهى فقعد. قال فقلت من هذا؟ قالوا هذا أبو ذر. قال فقمت إليه فقلت ما شيء سمعتك تقول قبيل قبيل. قال ما قلت إلا شيئا قد سمعته من نبيهم صلى الله عليه وسلم. قال قلت ما تقول في هذا العطاء؟ قال خذه فإن فيه اليوم معونة، فإذا كان ثمنا لدينك فدعه.
طيب، إمام مسلم يتي وحدثنا شيبان بن فروخ ها وحدثنا أبو الأشهب قال حدثنا خليد العصري عن الأحنف بن قيس قال كنت في نفر من قريش. أحنف بن قيس ya ce na kasance cikin wasu mutane na Qurayshawa. Famara Abu Dharr wa huwa yaqulu, sai Abu Dharr ya wuce yana cewa bashiril kanizina bikayyin fi zuhurihim, kai bushara ga masu taskace dukiya da lalas da za a yi musu a bayansu, yakhruju min junubihim, wanda zai fito ta gefen jikinsu, wa bikayyin min qibali aqfa'ihim, da kuma wani lalas da za a yi musu ta gefen ƙeyoyinsu ƙarshen kai, yakhruju min jibahihim, wanda zai fito ta fuskokinsu ta goshinsu. Thumma tanaha faqa'ada, sannan ya koma gefe ya zamna. Qala qultu man hadha, sai ni ce wane ne wannan? Qalu Abu Dharr, suka ce shine Abu Dharr sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa qumtu ilaihi fa qultu, sai ni tashi ni tafi inda shike, sai na ce ma shay'un sami'tuka taqulu qubailu, menene ji kana faɗi ɗazu kaɗan da ka wuce mu a nan cikin jama'an nan? Qala ma qultu illa shay'an qad sami'tuhu min nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, nace ba wani abu ne faɗi ba sai wannan jiya daga annabin su sallallahu alaihi wasallam. Qala qultu ma taqulu fi hadha al-ata, sai Ahnaf bin Qais ce mi mutum na zamane sai a ce ga shugaban kasa ya aiko mai, ga amir ya aiko mai, ga sarki ya aiko mai. Qala sai ce khudhu fa inna fihi al-yawma mauna, ya ce wannan ka karɓa domin zai taimaka maka wajen lamuranka na yau da gobe. Fa idza kana thamanan lidinika fada'ahu, idan kuma kuɗi ne aka baka cin hanci domin addinin ka to ka karɓa. Wata an baka ne ana son ka ba addini, ko an baka ne ana son ka ɓoye wata gaskiya ko wani waye ya kasance addini za a sai kada ka karɓa. Don haka dai duk wani na nuna muna mazhaba Abu Dharr da kuma yadda yake ƙoƙarin yaɗa ta da yake ƙoƙarin kiran mutane zuwa gare ta. Mun fahimta ko?
Kamar wannan yana ba zan daidai can da ya ce wala aftati an dini.
Wala kamar ina ne kenan?
Can wancan ƙarshen hadisin da
Wala astaftihim an Eh, wannan bai musu fatawa game da addini su mutanen da ka gani zaune.
dini.
Wata na abin da na ji ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe ne yake so ya ce.
Mana taskacewa ta kamar ba a.
Taskacewa latti ka taushe illar latti.
Mun yi bayanin taskacewa da farko. Taskacewa inda Abu Dharrin shine ka samu fiye da abin da kake buƙata, da ka biya bukatunka duk saura taskacewa ne. Amma inda mafi yawan su taskacewa shine dukiyar da ba a fisan ma zakka. Zaka in kana dukiyar da baka fisan mata zakka ba, ita ce taska.
Shi Ahnaf ibn Qais tabi'i ne.
Tabi'i ne. Sananne mai zuhudu da gudun duniya da sauransu.
باب الحث على النفقة وتبشير المنفق بالخلف.
Kaga na akwai wani abu cewa abin da sarki ko gwamnati ko shugaba yake baka ko? Kaga Abu Dharrin duk da gudun duniya ce sai ce me? Sai ce khudhu fa inna fihi al-yawma mauna. Saboda me? Saboda hadisi ne haka annabi ya ce. Annabi sassan ya faɗi da kai ne. Ya ce an baka ba kai kan roƙa baka karɓa. Sai to da haka in gwamnati tana iya ba wanda ta ga dama kuma yana halatta mutum ya karɓa. To amma in ya kasance don a canza addini ne aka baka, wannan ne lokacin ne baya halatta a karɓa. Sannan shi wanda a shugaban gwamnati an ba shi dama ya yi ijtihadi ya sa dukiya inda ya ga dama. Mu fahimta, da yawa mutane ba su fahimci haka ba. Yanzu misali aka ce maka kai chairman na local government ɗinku, sai aka kawo maka allocation, aka ce miliyan 100 a wata. Musulunci ya baka damar ka yi kiyasi inda ya kamata ka sa su. Kamata gaba ɗaya ka sa su wajen gyaran ruwa, sai ka gyara ruwa kawai, ko kuma kamata yi gaba ɗaya a taimaka ma marayu da su, ko kamata yi a ɗiba a yi kaza, a ɗiba a yi kaza, a ɗiba a yi kaza, a yi titi na, a yi flyover na, a yi duk wannan ijtihadi ne wanda an baka dama. Ko kuma wa za ka ba, wa za ka hana ma, duk ijtihadi ne. Watan ba dole ba ne in aka kawo maka allocation miliyan 100 sai ka bi kowane gida an ba su daidai da daidai. Kana iya ganin cewa akwai marayun nan da su suka fi cancanta, duk a ba su su kawai. So duk ijtihadin da yayi daidai ne. Don shi in aka baka kai baka tsaka cewa to wani ya samu, wani ya samu, shi wannan shi ya ijtihadi. Waye isa ya daidaita mai ijtihadi ne ko ya kuskurantar da shi, Allah ya bashi dama ya wannan ijtihadin. Kamar kai ne a gidanka, misali miza a ci, miza ko kai ne da tuhahinka, wanne za ka sawa, wanne za ka ajiyewa. Amma in ka sa alhariri ka yi zunubi kuma. Don haka ba wai duk abin da ka yi daidai ka yi ba. Zai yiwu ka yi kuskure, amma dai kana da damar wannan ijtihadin cewa ga inda za ka sa dukiya, ga inda za ka sa. Don shi ya fara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mutum ɗaya gargen awaki, bai ba wani ba kuma. Kuma dukiyar ta kowa da kowa ce. Saboda me? Saboda duk wanda aka shugabanci yana da damar yayi ijtihadi, ya ce wani ka ɗauka, wani ka aje, ko ya ijtihadi ya ce flyover za a yi, ko ya ijtihadi ya ce titi za a yi, ko ya ijtihadi ya ce asibiti za a yi, ko ya ijtihadi ya ce marayu za a raba ma, ko ya ijtihadi ya ce kaza za a yi. So duk wannan ba kuskure ba ne. An yi wannan duk ijtihadi ne wanda an ba shi damar ya yi. Shi kuma mai ansa duk lokacin da ya ansa akan addini ne, akan ɓoye gaskiya, akan to yayi kuskure. Amma lokacin da basuwa ne waɗanda annabi ya ba ya ce amshi garge awaki, kawai ya karɓa, kuma ya halatta gare ya karɓa garge awaki. Bai zai tsaya cewa ai makwabcina bai samu ba, ko abokina bai samu ba, ko wani bai samu ba. Ijtihadi ne wanda ya zo kai gare ka, baka da iskali a kai ne.
Malam, wannan idan ya zama na irin allocation kamar na local government da ake turowa, ya kasance yana zuwa da breakdown na kowane abin da misali allocation za a ce kamar miliyan 10 ka kashe ta a kaza, miliyan 3 a social welfare. To idan ya kasance suka kwashe suka yi ta a wani gefe, sun yi daidai?
Good. Good. Kaga na farko, wake da incin ya ce miliyan 10 a sa ta kaza, miliyan 10 a sa ta kaza? Za a diba doka. Yana da incin. Za a diba doka. Idan kuɗi da aka kawo ma local government ko aka kawo ma jiha, a doka su ya kamata su raba, to ko sun shantin wancan babu matsala. In shi da inda aka kawo ya kamata a raba, to shi muke magana. Duk wanda ya kamata ya raba yana da incin ya ce a sa miliyan 10 nan, a sa miliyan 10 nan. Da ya ce inda ya ce a sa miliyan 10, da ya ce a sa 20, da ba a cewa ya kuskure. Don haka asali kaga ai a ce kila a sa miliyan 10 nan, a sa miliyan 10 nan, ai ba cikin Qur'ani aka gane ba. Kawai wani ne ya yi ijtihadi. To mi muka son mu ce yana da dama, ana akwai gwamnati tana dama ta yi wannan ijtihadi. Misali yanzu daga ina kuɗin local government ka zuwa, in daga jiha suke zuwa, in daga federal account suke zuwa, shin wanda ka aiko kuɗin yana da incin ya ce a sa kaza nan, a sa kaza nan? Misali a ce daga treasury suke zuwa, kawai don kana minister of finance kana da damar ka ce a sa, ko kuma a ka'ida ce ta gwamnati a sa. To ke in an ce ka'ida ce ta gwamnati ta federal government a sa, to federal government tana da dama, shine muke magana, tana da dama. Misali shugaban ƙasa yana da dama ya ce a sa 10% a local government, ko kuma wani kwamiti ko waye wanda ke ce a sa kaza a local government, a sa kaza a hanya, a sa kaza a hanya. Wata abin da ke son maka, gwamnati tana da dama, duk wanda abin yake ƙasa ne yana da dama ya ce a sa kaza, a sa kaza, a sa kaza. Misali da na ba da local government misali ne kawai.
Eh, misali da ni misali wannan yana aukuwa ga jiha, yana aukuwa. Kaga in federal government ka cewa a sa kaza, to abin da muke magana kenan, federal government tana damar ta ce a sa kaza nan, a sa kaza nan, a sa kaza nan. Ijtihadi ne, tana damar ta canza.
Dan da shi ne amfani ko da ta zo investigation local government in suka ce sun kwashe sun sa welfare.
Shine fa'idar demokradiyya, tana tata fa'ida. Fa'idar ta shine ba mutum guda ke deciding ba. Yanzu misali lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin sahabbai, in mutum guda ya deciding, mutum ne mai ƙarfin hankali, mai ƙarfin tunani, kuma mafi yawa yakan yi da neman shawara. Amma yanzu yana cikin fa'idodin demokradiyya, duk tana da nata illoli, cewa ba mutum guda ka yankewa ba. Don haka mutum da wani da wani da wani ne, idan aka haɗa kawuna masu hankali da yawa za su yanke abin da ya fi wanda mutum ɗaya kawai ya tashi ya ce ya yanke.
Dokta, game da a ba kila a ce malami kuɗi, gwamnati ta ba shi kila kuɗi misali. Shi misali malamin in ya ga kila don wata magana da ya zan zargi kenan, ko don wata magana ta wakili wanda ya kaso ya faɗi, kuma misali dan a saye shi ne, ya zama zargi wannan ko dai kamata ya
Eh, yana wa kai na ijtihadi, in ya ga zargi ne sai ya ce bai ansa. Shine in ya ga tabbata cewa samanan lidinika, cewa an sai mai addini ne, yana dama ya ce bai karɓa.
Da kuma
In ba a nuna mai ɓaro ɓaro ba shi misali.
A'a, shi zai ijtihadi ya gane, ai yana ganewa, ai yana ganewa. Ya tashi yana ta zagin su bisa mimbari, yana ta zagin su sun kawo mai kuɗi. Kaga ai ya kamata ya gane cewa wanda kuɗin da aka ba wanda ya tsaya ga hanya ne, yana neman driver's license.
Kuma ma'aikacin ofis malam ya san da cewa wanda ya kawo mai kuɗin ba wai.
Eh. Wannan ba gwamnati ba ne, ku kiyaye. Gwamnati ta bai daban, kana bisa gwamnati a baka daban. Eh, kana bisa ofis ɗin gwamnati ba halatta ka karɓa daga talakawa. Baya halatta ka karɓa daga talakawa. Kamar shine kana ofis kaza kaza, kai ne ofis ɗin admission, kake ba da admission, wani ɗalibi ya kawo ma, kai ne examination officer, wani ɗalibi ya kawo ma, kai ne commissioner kaza, wani ya kawo maka da yake son kwangila, wannan daban ne. Yanzu ana magana gwamnati ta bai daban, kuma a ba wanda ke cikin wannan ana ce mai gulul, hadayal ummali gulul. Wancan kuma aqa ake ce mai, sunansu daban-daban.
نعم. باب الحث على النفقة وتبشير المنفق بالخلف. قال وحدثني زهير بن حرب ومحمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تبارك وتعالى: يا ابن آدم أنفق أنفق عليك. وقال يمين الله ملأى. وقال ابن نمير ملآن سحاء لا يجدها شيء الليل والنهار.
Fa'idar wancan kawai nake son ku ɗauka shine kusan cewa wanda aka baiwa shugabanci an ba shi dama ya yi ijtihadi ya kakkasa. Kamar kai ne dukiyar da aga hannunka duk ɗaya ne. Yanzu in kana da 100,000, an baka dama ka je ka ga tufahin 10,000, ka ce tufahi za ka sayi, takalminka sun isa. Da ka canza ka sai takalmi baka sai tufahi ba, babu mai ce maka kayi kuskure. Ai duk wanda adda 100,000 dole dole ga formula da musulunci ya kayyade, ga hular da zai saye, ga takalmi ne sai kana da wannan damar. To amma kai ma in ka ɗauke su ka sai giya, za ka samu zunubi ko ba za ka samu zunubi ba? In ka ƙone su za ka samu zunubi ko ba? Don haka an baka damar ka yi ijtihadi ne, in ka yi ba daidai ba za a yi maka tambaya. Ko tufafin ka saye ko Qur'ani ko abin, sai an tambaye ka game da kuɗin. Haka shi ma wai shugaba da aka ba dama ba wai kawai duk yadda ya je lahira ya sha ba ne. Amma ka san shi adda incin wannan ijtihadin, kai baka da shi. Don haka yadda abokinka ba za ka ce mai don mi kana 100,000 ka sai hular 10,000 ba, ba zai yiwu ba. Shi ma ba za ka ce mai ba zai yiwu ba. Shi yana da dama. In ba a demokradiyya ba, demokradiyya ta ba da dama kai challenging din shi da sauransu. Ba wai ina ƙarfafa demokradiyya ba ne, amma dai ka'ida shine duk abin da yake da cuta yana da fa'ida. Akwai inda yake da fa'ida da sauransu.
A ita ma dimokuraɗiyya akwai damar canzawa, amma sai ka rubuta, akwai abin da ake cewa virement. Za ka aika wa accountant general sai an baka approval sannan za ka iya.
Shine na ce shi fa'ida shine misali abu zai bi processes da yawa, baka da zai bi processes da yawa kafin a ce koyi. Kaga ai misali yanzu duk da ka so ka soki demokradiyya, yanzu dai bayan duniya babu tsarin da ya fi ta dacewa da musulunci. Yanzu dai bayan duniya yanzu babu tsarin da ya kai ta fa'ida. Yanzu dai bayan duniya, duk da cutarta, duk da ba daidai ba ne. In ka san shi ka faɗa min. A ka san shi? Eh, a in ka san shi suka ce a akwai tsari kala kaza. Yanzu misali irin tsarin da aka yi Saudiya, in uba ya mutu ya ba ɗa ne, da Jonathan ya rasu ya kawo ɗa ne kawai ya sa shi ke da ya gaba ya tahi. Kaga ba za ka haɗa shi da wannan tsarin da jama'a ba za ka haɗa ba. Ko a ce eh go so what?
Saudiya ba su.
Amma kuma wata tsari yana iya kasancewa shi ya fi daidai da mutane kaza, lokaci kaza, a yanayi kaza. Amma dai ba za ka ce wannan shine daidai ba, wanda ya gama ya ba ɗa ne, wanda ya gama ya ba ɗa ne. Ko da kila yana yi a irin mutane da kabila ɗaya, addini ɗaya, irin nan bai yi. A ce gida guda ne kawai ke ta tafiya. Bai yi. Mu je zuwa. A'a, ba magana haka take. Ba tauta ba. Karanta ta ni. Mu je zuwa. Ba musulunci ba ce demokradiyya, amma ita ce tsari mafi kusa da musulunci a cikin wanda akwai yanzu. Wanda akwai yanzu ita ce tsari mafi kusa da musulunci. Amma ita ba musulunci ba ce, ba musulunci ya zo da ita ba, da za a koma tsari irin na farko wanda ake da shi ya fi na musuluncin. To amma cikin wanda akwai yanzu.
Malam, tsarin parliamentary.
Tsarin musulunci shine ahlul halli wal aqdi su zaɓa mutum. Ya kasance cewa an samu wasu mutane waɗanda su aka kamar yadda tsarin yadda ake zaɓen sarkin musulmi yake. Akwai wasu mutane guda bakwai da su an san su duk dattawa ne, masana ne, su za su yanke shawarar cewa ya kamata ya yi. Wannan tsarin da wa ya kawo shi? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Khattab da zai sauka ya naɗa mutum bakwai, ya ce cikinsu a zaɓi ɗaya. Sai kasance masu hankali. Inda wannan tsarin ya fi demokradiyya nesa ba kusa ba shine demokradiyya tana ba kowane mahaukaci da kowane ɗan shaye-shaye da kowane jahili da kahiri dama ɗaya da na ƙwarai. Kowa wasu ɗaya. Akwai me? Akwai ko ina, ko na akwai political science da ko ina da ake kanta. Yanzu zan baku misali. Yanzu cikin illolin demokradiyya, idan Sokoto akwai mutum 12, su ɗaya ne a Sokoto, sai biyu suka fito takara. Cikin mutum nan 10, 10 a saura ko 10 za su zaɓe, sai kasance guda babban malamin addini ne, sarkin mallamai ne. Guda ɗan kasuwa ne sananne wanda ya iya kasuwanci. Guda professor ne na political science, ya san jiya ya san yau. Guda dattijo ne. Sauran shidda 'yan daba ne. Idan aka zo zaɓen waɗancan, idan shiddan na 'yan daba suka zaɓa, waɗanda duk suka haɗe hankalinsu a demokradiyya, waɗanda duk sun faɗi. Kun gane illa ko? Ita kawai kowa da kowa nasu sawasiya. Da sarkin mallamai da sarkin 'yan daba kowa ƙuri'a ɗaya ke da shi. Da professor na political science da wanda bai taɓa sanin ma yadda ake shugabanci ba, duk daidai suke. Wannan yana cikin babban kuskure na demokradiyya. Amma tsari na ahlul halli wal aqdi, an zaɓi masu hankali, masu nagarta, a ce ku za ku zaɓar wanda ya kamata ya shugabanta. So haka musulunci ya zo a tsarin shi. Bismillah.
Malam, ko irin tsari na demokradiyya, irin na parliamentary system.
Eh.
Sai ya zan jama'a sun zaɓi a senate haka, su kuma sai su zaɓi shugaba, su kuma zan ahlul
Ya yi kusa da wannan. Wasu na kafa hujja da hakan akan demokradiyya. Debate ne mai girma. Akwai masu kafa hujja da yadda aka zaɓi Sayyidina Uthman ai. Da irin wannan. Amma dai kaga akwai bambanci tsakanin baiwa kowane jahili da wawa haƙƙi daidai da masani.
Yace shi Umar ibn Khattab da bai zaɓi ɗan shi ba kenan ya nuna cewa mutum sarki ba zai ci gaba a ɗaya ya ci gadon ɗa.
Ba dai ilimin da yake nuna kenan.
Akwai wanda suka fi ɗan shi lokacin. Akwai wanda suka fi, duk waɗanda a cikin wurin nan sun fi ɗan shi duk duka.
A wai ya gargar Saudiya na yi ke mana. Babu wanda
Can da kai da su Alhaji Siraju. Bismillah, ka tawo da gaba. An karanta? Babul hathi ala nafaqati wa tabshiril munfiqi bil khalfi. Ga babin ka kai yanzu. In ka gama da Saudiya ka kuma a zo ga naka. Babi mai kwaɗaita suwa ga infaki da ciyarwa. Duk da na san kana ciyarwa, alhamdulillah. Wa tabshiril munfiqi bil khalf, da kuma ba mai ciyarwa shawara da cewa wani abu zai zo ya mamaye. حدثنا زهير بن حرب ومحمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله تبارك وتعالى، النبي صلى الله عليه وسلم ya ce Allah تبارك وتعالى ya ce يا ابن آدم, ya kai dan Adam, أنفق أنفق عليك, ka ciyar zan ciyan maka. Wa qala, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaminullahi mal'a, hannun Allah ciki yake. Wa qala ibn Numairin mal'anu, shi kuma Ibn Numair ya yi amfani da mal'anu ne ba mal'a ba, duk ma'anarsu ɗaya. Ya ce saha'un, Allah mai yawan kyauta ne, la yaghibuha shay'un al-laila wan nahara, babu abin da ke rage Kyautar Allah ko abin da inda Allah dare da rana duk basuwar da yake yi. Mu koma can baya kaɗan. Kun san abin da ya sa magana ta yi muku, ta ɗaya muku sabuwa, sabuwa ta yi muku ba nauyi ta yi muku ba. Eh, saboda ba ku taɓa karanta ta ba, saboda duk ba ku kai can a karatu ba. Yanayin karatunmu ne duk ba a kai can a karatu. Sai ka zama gemu ka aje wannan ka zama ustazu kana ba da sallah. Aƙida ake fara karatu sannan fiqhu kuma na ɗaya ake tsayawa. Sai zan baka san yanzu cikin ku taɓa karanta wani littafi na siyasa a musulunci? Babu. Wata taɓa karanta siyasatu shari'a na Ibn Taymiyyah? Babu. Wanda wata taɓa karanta na Ash-Shaybani? Babu. Kawai ba ka can karatu, kawai baka san komai. Tsadan na kai musulunci ma jahili ne ana haka ke tsammani musulunci bai san komai ba, saboda kai baka taɓa karantawa ba. Bakinka karatunka na Bulugul Maram, bakinka karatunka na Umdatul Ahkam, bakinka na karatunka na sallah yadda ake jasul istiraha. Yanzu zo muku ne ya ce sujuda ɗaya ake yi a raka'a, za ku ce a sujuda biyu aka yi. Saboda kullum kuna ta karanta wannan. Amma na
Dakta, ina kamata samun shi musamman irin lokacin siyasa. Ina kamata samun littafin musamman irin lokacin siyasa.
haka ne mutane 'yan kaɗan da suka yi karatu. Yanzu misali duk ciki ne yanzu da ɗazu cewa ni duk wanda gwamnati ta ba kuɗi bai da 'yancin ansa, da yawan ku yadda za ku yi. Saboda me? Saboda ba ku taɓa karanta wannan babin ba. Ka gane wannan babin bai zo ba. Wannan babin mafi yawa yana zuwa a manyan littattafai ne, a irin Bukhari, a irin Kitabul Fai'i wal Imara na Muslim, za mu cin mai a irin na Abu Dawuda, mun cin mai a Abu Dawuda. Duk abin da ka sani na tsari yanzu akwai shi wancan lokacin. A wancan lokacin akwai in an ba mutum aiki acceptance ko rejectance duk akwai, annabi ya sa shi. Ka rubuta ka karɓi aiki. Duk wanda aka ba aiki yanzu ma'aikata za a ce ya rubuta ya karɓa ko bai karɓa ba, ya karɓa. Wani sai ya aza wani sabon tsari ne na gwamnati, ga mun karanto a cikin hadisi yadda annabi ke yi. FIRS mai karɓar revenue sai mutum ya aza ko a wani tsari ne na zamani, annabi sai yana da wannan tsari. Duk abin da kake tunani akwai. To amma me yake isa haka nan? Kawai abin da ka karanta arba'una hadis, ka har da ce bulugul, ka karanta Bulugul Maram, Umdatul Ahkam, ka fara zuwa inda karatun kafin a kai can ka gaji ka tafiyar ka. Su kawai baka sani ba kawai. Don shi abubuwa da yawa ya ɗauko su na siyasa a musulunci sai ka ga sai kai kaushi kawai. Kai abin da saboda me? Saboda tunaninka ga yadda ya kamata ya kasance. Ya aka yi lokacin Umar? Oho. Ya aka yi lokacin da musulunci ya buɗe ya shiga wasu ƙasashe aka yi adopting wasu abubuwa dole? Oho. Ya aka yi lokacin kaza? Oho. Saka duk baka sani baka taɓa karanta wannan ba, kai ga nan ba, wanne ne hadisi marfu'i ciki, wanne ne mauqufi, wanne ne aka karɓa? Oho. So don shi nake na tsaya can ni muku waɗancan maganganun. Duk muka kawo a siyasa zai magana za ku gani ta sabuwa. Wata za ku ga ta yi daɗi, ta yi daidai da hankali. Za ku ga amma dai sabuwa ce kawai. Ka samu mutum yanzu yan musulunci ka ce mai sujuda biyu ruku'i ɗaya sai ya ce ashe akwai bambanci, akwai inda ake guda, akwai inda ake biyu. So kawai shi ne, eh, mu karanta.
Sannan kamar wanga da nuna mafi yawan zargin da aka malaman addini da suna ta yawan cewa addini na da siyasa, amma sai a ce da yawa ana haka tabbatar da cewa mutane ba su fahimci siyasa ba.
To ai ta eh
Karantawa na da ba a yi.
Karantawa ne da abba a yi. Karantawa ne da abba. Duk da waza aba shugabanci duk akwai. Misali waza aba in kana shugaba waza ka naɗawa na ƙwarai ko wanda ba na ƙwarai ba. Kuma duk cikin hadisai. Yanzu in za ka naɗa mutum muƙami kana gwamna kana son ka naɗa commissioner of finance misali, waza ka dibi, waza ka naɗawa, wa ya kamata ka diba ka duk akwai irin waɗannan abubuwan, no? Duk akwai irin waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya ga yadda annabi ya yi kaza ga kaza kaza. Siyasar shari'a na Ibn Taymiyyah haka yake. In ka karanta za ka yi ta samun fa'idodi yadda kai ashe haka. Hatta da ambassadors da aka aikawa, duk wa ya fara aika ambassador ya kasance America na da ambassador na bai sharaɗin shi in ya tafi. Biza da ake bai a shigo gari, menene wanda aka ba biza yanzu ya shigo hukuncin mai da mai, duk babu wanda ya kai nan kawai. Kowa da ya gane jasal istiraha da ake sallaba shi kenan, ya aza da an sallami sallah shi kenan an gama kawai, shi kenan addini ya tsaya nan. Don haka dole shi kan shi ta ganin addinin musulunci jahili. Su ma wasu waɗanda bale ba sani ba su ya ce sai ya ce eh babu alaka addini da siyasa, babu alaka mallamai da siyasa, babu alaka wai mai haɗa kaza da siyasa. Saboda me? Saboda tsammani ne gaba ɗaya babu. Yana wa addinin kallon wani tawayayye ne sosai.
Gaskiya Dakta, wanga na
Gaskiya mallam ko mallamai ko mallamai.
Ana kishirwar su. Mun sa Abu Dawud da mun yi Kitabul Fai'i wal Imara, ina kuke da kai aka yi kitabul sala ka tsere ka koma kasuwa. Ka gani ba yake bari.
Mallam.
Kitabul Fai'i ban taba sanin littafin da muka samu fa'ida wajen karatu a cikin Abu Dawud kamar Kitabul Kharaji wal Fai'i wal Imara ba.
Da yadda ake ruwa, gidan ruwa, yadda ake tsara ruwa, ruwan sha yadda ya kamata, da yadda kaza, da yadda menene kaza, duk yana ciki. Malamai da suka yi karatu da yawa, a ji gefen hadisai ka zo nan ƙasa ƙasa, duk Shehu Dan Fodiyo, su Abdullahi Gwandu, Shehu Dan Fodiyo bai shiga wannan fannin ba sosai. Mafi ya tsaya mafi yawa littattafan Shehu Dan Fodiyo suna magana game da tarbiyya da gyara halaye da gyara aƙida. Littattafan Abdullahi da littattafan Muhammadu Bello. Amma Abdullahi Baba ya littafi game da town planning, yadda ya kamata a tsara gari. Yanzu in ka zo wani waje ka yi shago aka ce a soke, sai ka ce an ci amanarka. Baka taɓa karanta, baka san musulunci yana da wannan tsarin ba. Akwai inda bai kamata a yi shago ba gaba ɗaya. Ya kamata akwai ya ake town planning. Duk akwai da Muhammadu Bello ya rubuta littafi akan haka. Saboda duk yana nan cikin musulunci, amma baka taɓa kai ba sai kai tsammanin duk yadda aka yi yayi daidai. Ya kamata a hana gina borehole wani wuri saboda wata maslaha. Ya kasance akwai wajajen da ya kamata a yi kaza, akwai inda ya kamata a jawo. Duk yana nan cikin rubutu cikin littattafan musulunci. Amma in wani ya zo kuma wa'annan musulunci su ne wa'ancan suka ɗauka fa ci gaba, ci gaba suka sa suka yi ta ci gaba. Amma in ya zo sai ka dinga ganin ne wani kahirci kahirci. Ka gane ko wani ba daidai ba daidai ba. Ɗaya mu karanta? A ba karanta ba, na fassara wanda aka karanta. Saura na biyu.
نعم. وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق بن همام قال حدثنا معمر بن راشد عن همام بن منبه أخي وهب بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث منها وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قال لي أنفق أنفق عليك.
Ƙarfe nawa ya rage?
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يمين الله ملأى لا يغيضها سهاء الليل والنهار. أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يجد ما في يمينه. قال وأرشه على الماء وبيده الأخرى القبض يرفع ويخفض.
Yanzu wane ne na musulunci da wannan ya tambaya? Akwai na musulunci da Ibn Hajar ya tsara guda biyar. Me sharaɗin juyin mulki? Sharaɗin juyin mulki guda nawa ne? Wallahi duk akwai rubuce kuma cikin sharaɗin juyin mulki.
Mallam, wallahi to yan karatu kan ya kamata a ce
A'a, a'a, ana yi. Mun yi a Abu Dawud duka ba ku tafi ba. Kamata ya lokaci in jawo ku in laƙe ku?
Ka ce an da akwai littattafan da malamai suka rubuta ma.
Eh.
Mallam, wanga cikin Abu Dawud da ya tusko.
Kamar muna karanta bulugul maram kitab tauhid, ai littattafan da aka fi su a cikin manyan littattafan da aka.
Eh, mai sauƙi sauƙi ni wala ba iya wahala a kawo mishi a taci.
Cikin Abu Dawud na an ka cin
A ce ga kwai ya ce an kankare an kwalɗe. Shi kake magana.
Mallam, wanga cikin Abu Dawud na ya tusko. Ka ce akwai littafan waɗanda ka magana akai sai a sa su mallam akan da al'umma.
Akwai. Ba a sa.
Wallahi mallam, mallamai su ma
Sai su gama fahimta aƙida. Sai su gama fahimta aƙida.
to mallam shi ma shi na da wa'anda al'umma su ba su da amfani wallahi.
Yanzu cikin ku ba mai gaya min sharuɗin juyin mulki?
Ah, wata mamajin su.
Ɗai. Ya ce wa haddathana Muhammad ibn Rafi qala haddathana Abdurrazzaq bin Hammam, kuma cikin hadisi suka zo. Ibn Hajar ya ce shi kuma wannan na ƙari na cikon kaza shi kuma ijma'i ne ba cikin hadisi yake ba. Watan kusan duk sun tattauna waɗannan abubuwan, duk akwai rubuce. حدثنا عبد الرزاق بن همام قال حدثنا معمر بن راشد عن همام بن منبه أخي وهب بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث منها. Wannan yana nuna yana cikin me kenan? Sahifa ko sahifa ta Hammam bin Munabbih. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قال لي أنفق إن الله قال إن الله قال لي أنفق أنفق عليك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يمين الله mal'a. Ya ce Allah, annabi sassa ya ce Allah ya ce min zan ciyan maka zan baka, zan ciyan maka zan baka. Lokacin da aka saukar da inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, mu muka baka tafkin alkausar kai sallah ga Ubangijinka kai suka. Lokacin annabi bai da raƙumin da zai sokewa, amma kaga Allah ya mai alƙawali unfiq alayka zan ciyan maka. Hajjatul wada sai da ya soke raƙumi nawa? 100. Yanzu cikin abin da faɗi cikin huɗu ba, yanzu wannan bai yiwuwa. Yanzu misali yanzu ku kiyaye ku je da wala son rai yana da yawa da kuma fassara addini da kake so da kake. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam Ya yanke raƙumi, ya soke raƙumi 100. Yanzu duk wani mai kuɗi ya soke raƙumi 100, su Abu Bai za su fara mai raddi. Ai ba haka ya kamata ba. Yaushe za a ce galayya ka soke raƙumi 100, baka yi kaza ba, baka yi kaza, baka yi kaza ba. Haka za a yi mai, bisa mimbari ma za a yi mai. Wannan ai ɓannata. Yanzu da adda riyata, yanzu da adda jama'a da yawa da yawa, lokacin babu jama'a ba su kai ko rabi rabi haka ba, amma ya soke raƙumi 100. To ba shi zai baka abin nan ba. Bayan ya soke raƙumin nan 100, wata 2 da kwana 28 sai ya rasu. Ana biya ta bashin abinci, ya ɗauko jingina. Wata 2 da kwana 28 da ya soke raƙumman, ko kuma ka ce wata 3 jawa zata. Eh, bayan ya soke waɗannan raƙumman 100, wata 3 ya rasu, silke ne na jingina kan abincin da za a ci. Ka gane, yanzu muna tafiya ne akan ƙwaƙwalwa, an riga an canza abin da aka ɗauka. Don haka da ai magana ɗan raƙumi 100, kai abin da ke tunani mai kuɗi da yawa. Yanzu ko ka ji da yake raƙumi 100 ba kuma zuwa karatun Musulun. Shi ko ba haka suka dibi ba, Allah za a ba, to komi ba aka ba shi nashi ne. Ba wai dole ina da raƙumi 100 ya soke ba, ba dole wai ina da wani na 101 na gida aje ba. Saboda bi zai yi da shi, saboda haka a tafi ne. Don shi abin da ke tafi ta muku, don shi yanzu wanda ke da kala uku yake cewa babu. Saboda tunani dai ya za a yi ta abin da ba tunani irin wancan tunanin wancan ba. Shi tunanin wannan amfanin shi a sa a yi sallah ne. Don haka in uku suna isa ta yi sallah ya rufe al'aura ta shi ke da kai kuma tunaninka ba haka ba ne. Tunaninka abubuwa da yawa ne. Ɗayyib, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce mai unfiq alaika, zan ciyar a kanka, zan baka. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaminullahi mal'a, hannun Allah ciki yake, la yaghibuha, babu abin da ke rage ta, sahaul laili wan nahari. Allah mai basuwa ne, mai kyauta ne ta dare da rana, kuma wannan kyautar ta dare da rana ba ta rage komai. A ra'aytum ma anfaqa mudh khalaqa as-samawati wal ard, shin ba ku ga abin da ya ciyar ba tun da ya halicci sama da ƙasa? Ya ba wannan ƴaƴa, ya ba wannan lafiya, ya ba wannan dukiya, ya ba wannan kaza, ya ba wannan kaza. Fa innahu lam yaghib ma fi yaminihi, bai rage abin da aga hannun Allah ba. Qala, kuma Annabi ya ce wa arshuhu alal ma'i wa bi yadihi al-ukhra al-qabdu, kuma arshin Annabi, arshin Allah yana akan ruwa, haka ya kasance. Sannan a hannu ne ɗaya akwai jimƙewa, yarfa'u wa yakhfidu, Allah yana ɗaga wanda ya ga dama, yana tsana wanda ya ga dama. Wato da sahaul laili wannan hari ne, wata yana jimƙe ma wani sai ya shiga cikin kunci, ya zan Allah ya jinƙe mai, wani ya yalwata mai, wani ya ɗaga mai, wani ya yi ƙasa da shi. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala ne ke yin wa'annan abubuwan. To lokaci yayi, wannan hadisi biyu ne cikin sahifatu Hammam bin Munabbih. Ayyub. Daga inda ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koma wani hadisi daban. Yau ba mu karanta hadisai da yawa ba, hadisi bakwai ba yawa.
Bayani aka yi.
Eh. Na'am? To yayi kyau. Allah ya karɓa.
Bayani aka samu.
To, saura minti nawa? To yayi kyau. Shikenan, akwai tambaya ɗaya da ta shafi karatu mu yi mu tashi, tambaya ɗaya ko biyu. In ba mu sai mu ce subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.